Duk auren da kaga an yi, bazawara an aure ki, amma mijin nan na ce miki kaman yaran nan ban so ina ganin su, to da ke yake. Ki kwashi naki da naki, ki ari na kare. Shi sa irin kaman wani ya ce maka kaman a auri a zo aure, shi yana ce miki ni to yaran ki ya za mu yi da su? She kai she ke ma ki ce kai ma ya za mu yi da kai? Me kike nufi? She ka ce ke ma ki tambaye kai ma me kake nufi? Shi sa yara suna da mahimmanci ƙwarai. In ma yaran ki za su sha wulakanci, yi haƙuri ki duba su. Manzo Allah ce na je shiga gidan aljanna. Manzo Allah ce na je shiga gidan aljanna, na kai she na ga wata kamar sai na rasa ni da ita wa ya fara kaiwa wurin. Sabai suka ce wa kenan? Manzo Allah ce she na juya she na ga mace ce. She na tambaye ta lafiya ke ma? Ta ce eh, ni ne mijina ya mutu ya bar ni, ni ne mijina ya mutu ya bar ni. She na ga yaran sun yi kanana, in na ce zan aure da wanga yara kanana kai zama damuwa. She na yi haƙuri na duba yaran suka girma, na sacrifice jin daɗi na don yaran su samu rayuwar su yadda ya kamata. To sakayyan da Allah ya min kenan shiga gidan aljanna. Yasa yara sun yi kaki bi da wani kwatobonku, ki aje yaran ki gefe, su yi very important. Mun gane karatun ku. Ya kamata yaro in kana neman mace, yaron ta ya zama priority ka, kana son shi sosai. Kai ba ka so shi ma, ka bari fifiko yaranka, fifikon wannan yaron yayi sama da na yaranka, domin bai rage maka komi. Amma a zo har ma kana nuna bambanci, har ma yaro ya zo ka kwangware shi, naka kuma ka ce a ci da Allah ci. Aka ce ka so naka, ka so na wani, ko ba ka ba? Duk auren da kaga an